الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci, kuma cikin shi wannan shiri na musamman wanda aka sani mai suna fili na ahkam, ma'ana wanda suka shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci. To kamar kullum dai, masu kallo dai in ba su manta ba cewa babban bakonmu kamar kullum shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Allah ga malam, barka ku da isowa.
Malam, barka dai.
Yawwa, sannan ku dai. Alhamdulillah.
Insha Allah.
To masu kallo dai, kafin ya zama cewa mun shiga cikin shiri din, idan ba su manta ba cewa sati da ya gabata malam ya yi bayani dangane da abubuwa wanda suka shafi aure ko matakai waɗanda ake biyowa ɗaya bayan ɗaya. Mun ji yadda malam ya yi bayani dangane da siga da kuma yadda ake ɗaurin aure, sannan da sauran dai abubuwa. To saboda haka cikin shi wannan shiri ɗin, idan masu kallo suna bibiye da wannan shiri ɗin, za su ji cewa mustahabbai da kuma sauran abubuwa da ake yi bayan an ɗaura aure. Muna fatan dai za a dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Muna dai ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi cewa da ya sake ba mu dama cikin shi wannan dawa cikin shi wannan shiri ɗin da kuma abubuwan da ake bayyana a cikin ita wannan tasha. Muna fatan dai Allah ta'ala ya ƙara yi mana jagoranci, kuma muna addu'a Allah ta'ala ya fito mana da shugabanmu, jagoran harka Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Muna fatan dukkan 'yan uwa waɗanda suke wurare daban-daban, muna jinjina musu dangane da addu'o'i da kuma mazaharori da wanda ake gabatarwa. Muna fatan Allah ta'ala ya amsa, kuma Allah ta'ala ya saka da alheri, ya karɓi waɗannan addu'o'i. Saboda haka ba tare da mun ja dogon bayani ba, kuma za mu fatan cewa masu kallon ita wannan tasha ɗin za su biyo cikin shi wannan shiri ɗin don jin cewa abin da ya yi mana saura. Insha Allah. Wa gafata malam, barka ku da isowa dai da farko.
To barka ka dai.
To sannan ku dai gafata malam. To alhamdulillah, gafata malam, zama da ya gabata kun yi bayani dangane da siga da kuma yadda shi ake ɗaurin aure. Shin akwai wasu abubuwa wanda ake yi mustahabbai bayan shi an ɗaura aure ɗin nan?
Na'am.
Yawwa, wannan dai shine dai abin da muke so ya zama malam an yi bayani akan shi insha Allah.
To insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, kamar yadda aka ji mun yi bayani akan abubuwa da suke ko kuma yaya ake yin siga ta ɗaurin aure. Wato mun yi bayanin wannan a zama na ranar Talata da ya gabata da Malam Shafi'u. To, yanzu ana maganar abubuwa da suke mustahabbai, wato ko kuma adab, wasu abubuwa da ba wajibi ba ne amma ana so idan mutum zai ɗaura aure ya aikata waɗannan abubuwa ɗin. A babu laifi mu ƙara yin nuni ga cewa har yau idan aka ce abu mustahab ne, ana nuni ne akan ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce na shari'a guda biyar. Muna da alwajib, wato aiki wanda wajibi ne mutum ya aikata, in ya aikata ya samu lada, in kuma bai aikata ba Allah zai masa uquba. Sannan muna da alharam. Alharam shine aikin da ya haramta mutum ya aikata, in ya bari ya samu lada, in ya aikata akwai uquba. Sannan kuma muna da almustahab. Mustahab shine abin da yana da kyau, ana so mutum ya aikata, idan ya aikata ya samu lada, in bai aikata ba ba zunubi. Sannan muna da almakruh, aikin da bai kai matsayin haramun ba amma ba a so mutum ya aikata, don haka idan ya bari zai samu lada, idan kuma ya aikata babu zunubi. Sannan akwai almubah. Shi ma almubah akwai maganganu a kansa. Akwai al'ibaha al'iqtiza'iyya, kamar yadda ake magana a usulu, akwai al'ibaha alla iqtiza'iyya. Wannan ba shi za mu magana ba, amma in za mu magana da kalima basita shine cewa al'ibaha shine aikin da aka fi sani da cewa shi ba a ce maka haramun bane kuma ba a ce wajibi bane, sannan ba a ce mustahabbi bane kuma ba a ce makruhi bane. Wato yana nan ko ka aikata ko ka aikata duk ɗaya ne. To a wannan shine wannan. To anan da muke magana mustahab, muna maganar abin da ya kamata yake da kyau idan mutum ya zai yi aure ya aikata shi ba don komai ba. Wannan daga cikin fa'idarsa shine cewa samun albarka a cikin wannan aure ɗin, domin da yawa abubuwan da ake kusanci da Allah da su za a gansu akwai su a cikin mustahabbobi da yawa. To shi wannan janibin aure ɗin, bayan abu na wajibi da aka yi, wato mace bata halatta ga namiji ba face sai da aure a tsakaninsu. To in an yi wannan abin na wajibi aka yi sigan nan, misali mai ɗauka budurwa ce, babanta ya yadda, da yaddarta aka yi auren na yadda ya kamata. To ya kamata a yi shi don a samu albarka, a samu lada, auren ya zama ya samu ainihin yabanya irin wacce ake buƙata. To shine abin da muke magana. Daga cikin abubuwan da suke mustahabbai shine al-ishhad, wato a sa shaidu.
To shaidu.
Yawwa, to kaga a wannan yana daga cikin wato nukuda da aka samu kenan tsakanin makaranta ta Ahlul Baiti da wasu makarantu na makarantar Ahlus Sunna, domin su ma ba kowa ne ya ce aure sai da shaida ba. To ala ayi halin sanya shaida, shaidu a aure a makarantar Ahlul Baiti ba wajibi ba ne a ce in za a ɗaura aure amma ga shaida wane da wane. To amma ana da su, ana sa mustahab ne saboda akwai abubuwa, wato za mu iya cewa shi awwal bizat shi sanya shaida a aure a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti mustahabbi ne.
To ba wajibi ba.
Ba wajibi ba ne, wato ana so a yi. Idan aka yi haka ɗin tana iya wasu abubuwa su bujiro, sai ya zama na sanya shaidu ɗin nan sun yi maganin waɗannan abubuwa ɗin. Amma idan muka koma za mu ga in ba a sa shaida ba babu wata matsala, kuma ba wajibi ba ne.
Wannan dai an so a yi.
Yawa, wannan ɗaya kenan. Don haka sanya shaida. Abu na gaba shine kuma a sanar da shi wato ɗaurin aure ɗin, a sanar da akad ɗin. Wato kaga kenan abinda mutanenmu da yawa, abinda mutanenmu suka ɗauka shine auren, sun ɗauka taron nan gayyar jama'a shine aure.
Na kowane ɓangare.
Ko misali mutane su cika, an sanar, an buga IV, an gayyaci mutane, an cika, limamai sun zo da ko yan uwa da abokan arziki sun zo. Da yawa mutane suna ɗauka kamar shine aure. Shine aure. Amma mun yi bayani, wannan siga da ake karantawa ta ce zawwajtuka nafsi ko kuma ankahtuka nafsi, ya ce qabiltu, shine auren, shine ɗaurin auren. Duk wani abu da ya zo bayan wannan, a irin wannan bayanin da muke su ne muke faɗan waɗannan abubuwan. Don haka sanya shaidu menene? Mustahabbi ne. A sanarwa, a sanar ɗin, a gayyaci mutane su zo ɗaurin aure ɗin nan abu ne mustahabbi. To mutane da yawa, wani ko bakuna iri-iri, wani ya zo ce Allah ya sanya alheri, wani ya ce Allah ya kawo zuriya ta gari, wani ya ce Allah ya kawo da sharri. Wannan mutane da yawa, kowa ya zo yana tofa albarkacin bakinsa na kyakkyawa addu'a ga wannan aure. Don haka mustahabbi ne a tara mutane, a sanar da mutane domin su zo wannan ɗaurin aure. Sannan kuma mun faɗa wajibi shine wannan siga ɗin ta ce zawwajtuka nafsi ko ankahtuka nafsi. In waliyi ne ya ce zawwajtu muwakkilati muwakkilaka, shi kuma ya ce qabiltu, ko kuma ya ce ankahtu muwakkilati muwakkilaka, ya ce qabiltu. Bayan ya faɗi sunansa, ankahtu muwakkilati Zainaba muwakkilaka Ahmad.
To ga
Ya faɗi haka misali. To
Kenan kowane a bayyana sunan shi da sunan amarya da sunan ango.
Yawa, a fada sifa mun faɗi a baya, a yi ta'ayini, wato a faɗi yadda za a gane wa ake nufi.
To ka a yi mubham.
Ba wai yauwa, mun yi wannan bayanin a baya. To wannan kaga muka faɗi shi ne ainihin wajibi. To amma shi ma a tare da shi akwai mustahabbi. Menene mustahabbi? Ana son a yi huɗuba. Huɗuba ɗin nan ta ƙunshi, shine aka ce huɗubar da tafi kammala shine akwai godiya ga Allah a cikinta, akwai salati ga nan. Misali ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inu, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأعز المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله خاتم النبيين. Irin waɗannan khatamin nabiyyin misali nake bayarwa, ba na ce wannan sai an karanta ba. Eh, ina ba da misali ne. To a karanto ita huɗuba ɗin, daga ciki kuma a sanya a yi salati wa salatu ala a'immatil muslimin, al-imam Ali ibn Abi Talib, al-imam al-Hasan ibn Ali, al-imam al-Husayn ibn Ali, aka ajero a'imma. Duk wannan mustahabbi ne in aka faɗo waɗannan aka ji. Akwai huɗubobi daban-daban waɗanda suke wasu daga a'imma. Akwai huɗubar da manzo ya karanta wato wajen auren Sayyida Fadima da Imam Ali. Akwai huɗubobi da su Imamun Riza da dai a'imma da suka huɗubobi suna nan daban-daban, amma ba a ce wajibi sai waɗannan huɗuba ba. Ko kai ka zauna ka ɗan tsara ya huɗuba ɗinka wacce take dai mai ma'ana da ƙunshi godiya ga Allah da salati ga Annabi da ainihin shahada ɗin nan, alhamdulillahi rabbil alamin, da shahada dai ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Irin waɗannan aka jero, to ana mustahabbi ne ai. Ana so ma ai wasiya da taqwa, usikum bi taqwallahi ibadallah, usikum bi taqwallah, kaza kaza, ayi addu'a.
Shi wannan kenan malamin da zai ɗaura aure
wanda zai, idan ma shi, idan wakili ne zai zo, wakilin nan malami ne ko ba, saboda mun ce a cikin tafiyar magana ɗaurin auren babu maganar malami ne ko ba malami ba, a'a, waye ya iya ɗaurin zai iya karanto siga ɗin nan. In wannan abun kuma cewa da yake an al'ada ta gudana, saboda waɗannan abubuwa ne na addini, kuma ana son a irin waɗannan abubuwan da mustahabbai da abubuwan albarka, to kaga ai ana so ne a samu malami da ya san abin sosai sai ya karanta. To a nan babin malami ya shigo. Amma wa illa idan amarya za ta iya karanta wannan siga ɗin, fabihi. In ango ne zai iya karanta, Yawwa, isu isu, fabihi, babu matsala.
to yasu yasu.
In wakilinsu ne ko malami ne ba malami ne, kawunta ne, yayanta ne ko kawunsa ne ko yayansa ne, dan uwansa ne, abokin arziki, in zai karanto siga zai iya karanto wannan, babu wani matsala a ciki. Wannan kenan ta janibin ita huɗuba ɗin. Idan watakila idan dama ta yi ko kuma ana buƙata daga baya, muna iya karanto wata ita namuzaj misali na huɗuba ɗin wacce aka karɓo cikin a'imma. Sannan kuma ana so Ya zamanto cewa shi ɗaurin aka ce kai ita kuɗi ba ɗin nan ma, ko cewa aka yi alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, shikenan ya wadata. Ko ce aka yi alhamdulillah aka cewa zawwajtuka nafsi, duk yayi.
To.
Ba a ce ga wani abu takamaimai da wajibi sai an yi ba.
To.
Sannan shi ɗaurin auren nan ana so a yi shi da daddare.
To.
Sabuwar magana ko?
Ga wasu lalle.
Mun saba ai a yi shi da rana, a tara jama'a.
Eh? Lalle da safe ba.
Watakila in an ji wani ya kiran ɗaurin aure da daddare, ko dai bazawara ce, in kuma aka ji ɗaurin auren budurwa ne aka ce to lokaci kaza za a yi shi da daddare, sai a ce sabon salo, wai kaza ta ji shi kaddare ta ce sabon salo.
Lalle mafi yawanci ma. Eh, sai a ga lalle. Lalle.
To irin wannan abin ce, to shi wannan mustahabbi ne shi ɗaurin auren a yi shi da daddare.
Lalle sabon magana. To. Daddare ga
Da daddare a yi shi mustahabbi ne. Sannan kuma daga cikin ainihin mustahabbobi na shi dai ɗaurin aure ɗin nan, na aure ɗin, yana daga ciki mustahabbi ne a yi walima.
Na'am. To.
Wannan walimar da ake magana shine mun sha yin magana, ko in ce akwai shirye-shirye a nan kamar su tarbiyyar furannin aljanna, irin wannan shirye-shirye da sauransu, na ji an taɓo irin waɗannan maganganu. Amma da yawa abin da ya kamata a yi la'akari da shi shine wani ɗabi'a, al'ada ce yanzu aka zo aka shigo mana da ita cikin mutanenmu.
To.
Ake ta yaɗa su a kafafen yaɗa labarai, ko TV ne ko rediyo ne. Wato shi fati, abin da ake ce masa fati ɗin nan.
To.
Fati idan an yi aure. Wato wannan fati ɗin, wato idan ka kalli wannan fati ɗin, in an ce maka da larabci menene fati, ka ce ai ana nufin alwalima.
To.
In an ce menene da turanci ake nufi, a ce fati. Watakila da Hausa ma yanzu daman kawai fatin ake cewa.
Eh, Da an ce fati kamar kowa ya fahimci abin da yake.
Eh, ana nufin fati.
Na'am.
To wannan fati ɗin idan ana nufin cewa shine wannan walima da aka ce mustahabbi, to lalle ba shi ba ne.
To.
Domin irin yadda musulunci ya koya mana mai walima in an yi aure, wancan fatin barna ake yi.
To.
Barna kawai ake zuwa sai a sabi zunzurutun samari da 'yan mata, a ɗauko wani abu ko na Indiyawa ne ko na Turawa ne ko ma na menene, a kawo mana, a zo ana ta kiɗa, mata suna rawa gaban La subhanallah.
To. Ya Allah. Ya Allah.
An zubar da kunya.
Kai, kai, kai.
Wato duk lokacin da aka wayi gari mata babu kunya, wai mace ta zo gaban namiji tana rawa, la ilaha illallah.
Ya Allah, Allah.
Mace ta zo gaban namiji wai tana rawa, wai da sunan ita amarya ko kuma da sunan su ƙawayen amarya ko yan ko ma su wane ne sun zo biki, wai ana rawa.
Ya Allah.
Ina kunya take?
Ya Allah. Kai, kai.
Ina kunya take? Ga maza, maza suna kiɗa, ana liƙi, ana wane ne.
Lalle.
Lalle wannan abun ba addinin musulunci ba ne. Kuma tun daga nan ainihin tarbiyya, yanzu uwar da ta zo gaban maza don an ɗaura aurenta gaban namiji da ba muharraminta ba, ko yanzu mace ko gaban muharraminta ne ta zo gaban yayanta ko ƙananta kawai sai ta kama rawa.
Kai. Kai, lalle abun Kai, lalle abun lalle.
Akwai shaidana a cikin al'amari din.
Abun lalle.
Akwai shaidan a cikin wannan al'amari din. Kaga tun daga nan an yi wa auren illa.
Na farko kenan.
Tun daga nan an kawo shaidan dumu-dumu cikin tafiya din.
To. Inna lillahi.
Shi isa muke samun matsaloli din da dama, saboda an ɗebe wa auren albarka, ‘ya'yan a jaza musu zaman auren ya ƙi yin daɗi saboda an riga an ɗebe albarka.
Lallai fa. Sun
Shi kullum ai mun faɗa muka ce idan mutum ya fara neman auren nan, ya yi kafin in an ga wacce yake so, ya yi addu'a tun farko Allah ya zaɓa masa mace ma'abociyar addini, mace mai kamun kai.
To. To. To.
Macen da ta zo gaban maza tana rawa, ina kamun kai a cikin nan?
Lalle da ya nuna canza nan da farko.
Eh, ina kamun kai a cikin nan? Saboda haka mutane ya kamata su karatun ta nutsu. Idan muna son tarbiyya ɗin nan, tun daga tarbiyyan da ake yi wa 'ya'ya tun kafin a yi aure ake musu tarbiyya.
Tun lokacin da kafin ka nemi auren nan, tun ka zo ka fara neman auren ka ne wa ɗanka tarbiya ne. To ka zo an ɗaura aure tana ta rawa gaban mutane, kai ma kana rawa, wai ana ganin yanzu an samu wayewa.
Na'am. An samu saƙafa.
A zo a yi ko adan a guri daga Indiya aka ɗauko ne, daga Tura, daga koma daga wane ne aka ɗauko, sai ga an cire mu daga yanda muke. Sannan baya ga wannan walima da muke faɗa ga ta cewa wacce musulunci ta ce a yi, ya kamata a dawo a tambaya in ba a sani ba ya ake waliman nan da ya kamata. Musulunci ya ce ca aka ce a je a haɗu da mata da maza, ana rawa ana liƙi ba kunya, ya tana rawa gaban
Lalle. Ƙawaye. Inna
ita amarya tana rawa gaban sirikanta, abubuwa dai kaga dai barkatai wanda bai dace ba.
ka.
Wannan abin ya saba da musulunci kuma masifa ce ake janyowa a cikin auren da ake yi. Saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah, mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ji kanmu ya tausaya mana da yawa daga cikin matsaloli da muke fuskanta, Allah ya yi mana.
Ilahi.
Da haka mustahabbi ne a yi walima a aure, amma waliman nan ba irin wancan fatin da muke faɗa ba.
Ilahi. To.
Ana nufin a tara mutane da talakawa, 'yan uwa, abokan arziki, maƙota, mara kuɗi da mai kuɗi babu bambanci, a tara su su zo a ci da su abinci.
To.
Abinci ana son a yi abinci daidai ƙarfin mutum. Sannan a nan idan ya zama na mutum kuma bai ma dace ga mutum ya ce zai ƙure kansa ya yi abin da sai ya yi fariya ba. Idan kuma fariya ta shigo to nan ma shaiɗana ta shigo, shaiɗan ya shigo cikin al'amarin.
To. Wajen ita walima ɗin kenan.
Yawa, wato mutum ya ɗauka zai yi wannan waliman ne don aikata sunna ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa inna min sunanil mursalin al-it'ama inda tazwiji.
No. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yana daga cikin sunna ta manzannin Allah, ba wai Annabi Muhammad kawai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
To. To. Alaihi ke.
A'a, shi wannan ci da abincin, it'am, a ci da mutane yayin da aka yi aure, sunna ce ta annabawa. To sunnar annabi ko sunnar annabawa mata ake haɗawa a yi rawa?
To. To.
Wal iyazu billahi,
La ilaha illallah.
hasha lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wasallam. Ƙwarai.
Ka gani, sunnar ita ce a tara mutane a gurin mata daban, maza daban, masu kuɗi da talaka da a haɗu, yan uwa da abokan arziki. Mutum ya yi abinci ya gyara shi daidai gwargwadon ƙarfinsa ta yadda zai faranta wa bayan Allah rai, ya ba su wannan abinci su ci su gode wa Allah.
Na'am.
Tana iya a buɗe da karatun Ƙur'ani, tana iya wani mai yaban manzan Allah ya zo ya rero baituka ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tana iya wani mai wa'azi a faɗi wasu kalmomi da za su amfani ango, su amfani amarya.
Zana. Alaihi wasallam. Na'am.
A yi a tashi a tafi, ba a zo a yi fasadi ba.
To. Lallai fa.
To yana da kyau mutane mu kalli wannan.
Na'am.
Wannan kenan ta janibin wannan ainihin walima din.
Afwan, afwan dai gafarta malam.
Na'am.
Akwai wani abu wanda gafarta malam masu kallo za su so su ji.
Na'am.
Shine kun yi magana dangane da magana fati.
Na'am.
Kuma gashi irin yadda ake gabatar da shi a can wajejenmu.
Na'am.
Cewa za a haɗu ana ta rawa maza da mata, ana ta nuna murna cewa wane ya yi aure. To gafarta malam, akwai wani abu me za ku ce dangane da mandiri hakan ga, saboda za mu ta ganin cewa wani lokaci idan an yi aure shi ma za ka ga cewa ana ta wani zai iya cewa to ai wancan ɓangaren su ma suna kaɗa mandiri, kuma shi ma maza da mata duk ana taruwa.
Yeah. Na'am. Shi abin da muke faɗa, idan zai zama na mata da maza su taru a guri, sawa'un mandiri ake bugawa ko kalangu ake bugawa ko disko ne ko piano ko me ake bugawa, mata su tashi suna fito da tsiraicinsu suna rawa gaban mutanen da ba maharramansu ba, wannan abun haramun ne, haramun ne, haramun ne.
No. No. No, gafarta malam. Gafarta malam. Ya Allah. Na'am.
Wannan abun wato shedan aka saka a cikin auren da kuma ɓata da kawar da albarka auren, ɗebe wa auren albarka ake a wannan waje.
Na'am. Na'am.
Amma idan aka zo sawa'un fiyano aka buga misali aka zauna walima aka yi aka ci abincin nan, ko mandiri aka buga wajen mata daban wajen maza daban, aka zo aka rere ban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa, ba matsala wannan al'amari din, babu matsala wannan.
Mhm. Na'am. Mhm. To. Alaihi wasallam. Na'am. To. Na'am gafarta malam. Mhm.
Amma a tashi ɗinan mata su yi rawa, mata suna rawa, wai maza suna liƙi, ana ta wani abu, wai ango da amarya ana kama ana rawa, wal iyadu billahi.
Eh. Mhm. Inna lillahi.
Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau, wannan sabo ne, zunubi ne, sabo ne, ɓata al'ada ne.
To. To.
Wani abin takaici sai ka ga wai har da yara ƙanana, wai yayyansu da abin nan ƴan uwansu suna rawa su ma.
Mhm. Gafarta malam.
Me ka koya wannan yaro ɗin?
Eh.
Laifukan sun yawa, ka yi sabo, ka ɓata tarbiyyar yara, sannan me za ka bar wa 'yan baya in za su zo?
Mhm. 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 Ya Allah.
Da magabata ta fuskar addini wannan fasadin suka ban mana, mu da ina muke yanzu?
To. Lalle fa akwai.
Ya kamata kai ma ka yi tunani ka ga cewa me za ka bar wa 'yan baya wanda zai zama tarbiyya gare su.
Mhm.
Ba a zo ana wannan rawa ana fasadi ba.
Na'am. To babu laifi gafarta malam.
Yauwa.
Mhm.
To sannan abin da ita kuma wannan walima ɗin ana son ya zamanto cewa ita kuma da rana aka yi ta.
To.
Yauwa, ita yauwa ɗaurin aure a yi shi da daddare, shi kuma ita walima a yi ta da rana.
Shi ɗaurin aure da dare, shi ita kuma walima da. Mhm. An so a yi da rana.
Kamar akwai riwaya daga Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa zuffu ara isakum lailan wa at'imu duhan.
Na'am. To.
Wato akai in za a kai amare, wato kai amarya a kai ta da daddare, amare a kai su da daddare, sannan walima kuma a yi ta da hantsi, za mu ce kuma ce da rana.
Na'am. Na'am. Mhm. To. Mhm. To.
Yauwa.
Mhm.
To wannan mustahabbai ne da muke faɗa, amma kada a ji mun ce mustahabbai.
Ya. To.
Wannan maganar fati da muka faɗa, idan walima ta zama mustahab, wanda yake mustahab, to fa wannan zuwa a raye-raye ɗin da mata shi kuma haramun ne.
Na'am. Mhm. Mhm. To.
Kaga maimakon ka aikata wani abu mustahabi, kuma ma mutane ba ma da sunan wata walima suke ba, kawai dai fati za a je a yi, wance ta yi fati, ni ma bari sai na je na yi fati.
Mm. Eh. Gafarta malam. Mhm. To. Okay.
Sannan waliman nan, walimar akwai abin faɗa a cikinta da yawa, to amma dai za mu tsallake wani, amma dai mun faɗi gaɓar gurin cewa waliman nan haramun ne, irin wannan abin da ake da sunan fati, a je ana raye-raye ana fasadi a wannan guri ɗin.
Abin ya zama gasa kenan. Na'am. To. Mhm. To.
Ba al'adar mutanen kirki ba ce, kuma ba addini ba ce.
Na'am.
Addini yana karɓar al'ada idan ta zama al'ada ce mai kyau, ba ta karo da addinin musulunci ba.
Da Na'am.
Amma irin wannan al'ada ɗin ba inda aka ce a je a yi rawa da maza da mata.
Mhm.
Yauwa.
Na'am.
Wannan kenan.
Mhm.
Sannan yana daga cikin mustahabbai, za mu tsallake saboda abubuwan da aka faɗa a wasu shirye-shiryen daban.
Suna da yawa. Mhm.
Daga cikin mustahabbai ana son mutum bayan an ɗaura aure in za a kai mutum ya zamanto cewa ya shiga, in zai shiga wajen amaryarsa ya zamanto cewa da alwala a tare da shi.
Gafarta malam.
Na'am.
Kun ce in za a kai mutum.
In za a kai mutum, an kai amarya kuma bisa al'ada, to amma ko da yake mutanen mu ma sun ɗauka shi ma ango sai an kai shi.
Yauwa. Eh, za a kai amarya kenan. To. To.
To ala ayyi halin kai ango ba shine matsala ba, amma duk dai wani abu da zai kawo rashin kunya, da zai kawo keta shari'a, haramun ne.
To. To.
Amma in mujarradin tana cikin sutura, tana cikin hijabinta, abokai su shiga da shi a yi musu nasiha, a karanta addu'a, wannan babu wata matsala.
To. Mhm. Mhm. In nasiha, na'am. Mhm. To.
Wataƙila ma ya zama yana da kyau in an yi haka din.
To gafarta malam.
Yauwa.
Na'am.
Saboda haka idan shi zai shiga gurinta, sawa'un kai shi aka yi ko shi ya kai kansa, yauwa, to in zai shiga ya zamanto ya tafi da alwala, ita ma kuma ya umarce ta da yin alwala.
To. Ko shi ya kai to gafarta malam. Mhm. To.
Sannan kuma mustahabbi ne su yi salati ga annabi da ahlul bait, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin.
Suna. Muhammadu wa ali Muhammad.
Domin duk inda ake salatin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana wajen.
Wa ali wasallam. Na'am. Salam. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad.
Inda dhikru salihati tatanazzalu rahma.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum.
Allahu akbar.
Duk inda aka ambaci abubuwa masu kyau daga cikin as-salihat, salati na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, rahama tana sauka.
Na'am. Allah sallam. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allah alaihi wasallam. Allah la la'alamin.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama rahama ne.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Yayin da kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ka tabbata kana tare da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Allah salli ala Muhammad. Allah alaihi wa sallam. Allah ya.
Da kuma yin sallah, na yi maganar sallah raka'a biyu, da kuma wannan fa duk ana yi ne dan ka duba fa yanda musulunci ke tsarawa.
Mhm. Mhm. To.
Shi so yake a samu albarka. Ta ina ake samun albarka?
Na'am. Mhm. Mhm.
Ta hanyar aikata abubuwan da Allah yake so a aikata.
To.
Kaga kenan da yawa ta cikin matsalolinmu na aure, saboda shi auren tun ciki din muka lalata shi.
Na'am.
Tun neman aure din da ƙarya da waye da komai mun saki gaba ɗaya addini.
Na'am. Eh. Aha.
Shi dan akwai wani bawan Allah da ya tambaya a baya cewa da sai a wanke amarya kawai, sai mutum a aura mata wani bata ma san shi ba, kuma a zauna lafiya.
To. Eh. To. Ya Allah. To.
Saboda irin kallon da ake yi da ba irin ne yanzu ba ne.
To.
Yanzu za ka ɗauka cewa an zo an yi ɓannan nan, an yi raye-rayen nan, duk an kawo shedan ciki, shedan zai bari a zauna lafiya?
Na'am. Eh. Lalle Allah.
Shedan yana biye da kai tun daga wannan har mutum ya kusanci iyalinsa, shedan yana tare da shi.
Ya Allah. Wal iyazu billahi. To malam, muna godiya sosai da irin wannan ƙoƙari.
Ka gani ko?
Muna fatan kuma za a ɗan abin nan haka, za mu je ɗan hutu haka dai.
To insha Allah.
Eh, insha Allah in dawo sai a ci gaba.
To Allah ya samu dace.
To masu bibiye shi wannan tasha, muna fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin, kuma muna fatan dai za a dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci kamar yadda aka saba.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa, Mahalici mai rayawa ya kashe bai gazawa.
Sadiq. Sadiq.
Na bara a gurinka arraziku mai yalwatawa, ban abin.
Sadiq.
To alhamdulillah, muna dai ƙara godiya ga su masu bibiye shi wannan shiri ɗin, kuma muna fatan dai Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da manyan maluma suke bayyana mana. Muna fatan dai za a biyo a ji sauran shirye-shirye da kuma sauran ahkam ko kuma mustahabbai waɗanda ake buƙata a yi bayan an ɗaura aure. Muna fatan waɗanda suke bibiye shi wannan shiri da ma wanda ma ba su samu suka bibiya ba su ke bi a yanzu, muna fatan dai Allah ta'ala ya ƙara yi mana jagoranci a cikin addininsa. Saboda haka ta malam, kun ɗauko bayani dangane da abubuwan da kuke zayyana cewa ana buƙata ya zama cewa an yi.
Na'am.
Kuke cewa wajen ango cewa a kai shi ko kuma shi ya kai ke ne. To nan wurin kuma sai ya zama cewa ga ta malam akwai hakuka yi bayanin cewa ana buƙata ya zama cewa amarya da ango kowa ya yi arwalla, sannan sai ya zama cewa sun zo Yawa, sun zo sun yi sallah.
Sun yi sallah.
To yawa, alhamdulillah.
Yawa, raka'a biyu.
To abin da masu kallo suke so su ji.
Na'am.
Kun ji ma'ana kun yi magana ɓangaren janibin ango cewa a rako shi. Sannan wani lokaci ana samun ɓangaren amarya, wani lokaci sai ya zama cewa an haɗo ta da 'yan rakiya. Ko me za ku ce dangane da shi wannan abin nan ɗin kafin ya zama cewa kun ci gaba da zano mustahabbai ɗin?
Yawwa. To shi abin da muke faɗa ba muna nufin cewa lallai sai an raka ango ba ne.
To.
Shi wannan akwai al'ada da yawa a cikin al'amura.
Na'am.
Kuma kamar yadda muke faɗa waɗannan mustahabbai ɗin, kaga ai muna faɗan abin da yake ba wajibi ba ne.
To.
Ita kanta amarya ɗin a raka ta ɗin ba wai wajibi ne sai an raka amarya ba.
Mhm. To ga ta malam. Mhm.
Yauwa, amma da yake wani lokacin su al'adu suna ciki kuma da a wasu abubuwa da sauransu, ba wai ya haramta a yi haka ɗin ba.
Suna taka rawa. Mhm. Na'am.
Sannan shi azzifafu da ake faɗa, kaga ana nufin kai ita amarya ɗin ya za a kai ta gidan ainihin a angonta.
Na'am. Amarya. To. Ango. Na'am.
Kuma idan muka duba Ainihin ko Sayyida Fadima Zahra salamullahi alaiha, irin yadda aurenta ya gudana da sauransu, kaga abu ne wanda yake muna iya cewa sunna ne tunda an aikata mun gani.
Salamullahi alaiha. Na'am. Ne kasance. Na'am. Mhm. To. Na'am.
Amma abin da muke magana shine cewa yayin da za a yi waɗannan abubuwan, to a kula da waɗannan musahabbobin domin sheɗan ɗin nan a kore shi, saboda mai ɗan da za a samu akewa wannan ɗan ya zamanto an samu ɗa.
To. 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 Akwai wani hadafi na gaba da ake.
Me isa ake so, wai menene hadafin ai auren nan?
To.
Daga cikin hadisi sunna da shi'a
Na'am.
ake rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ce a yi aure, ce fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama.
Sallama.
Annabi yake ce a yi auren nan domin zai yi alfahari da yawan al'ummarsa ga sauran al'ummatai ranar alkiyama.
Na'am. Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suwa zai alfahari?
Na'am. Mhm.
Mutanen banza, masu kashe mutane, masu barna, masu fasadi?
La. Ah. Ah.
A'a, al'ummarsa da zai alfahari da su a ranar alkiyama waɗanda suka tashi ɗin nan a tarbiyya ta addinin musulunci, suka zo suka aikata abin da Allah da manzansa suke so.
Mhm. Mhm. Salam. Na'am.
Su ne waɗanda Annabi zai alfahari da su.
Mhm.
To ta yaya za mu samar da waɗanda Annabi zai alfahari da su? Sai tun wajen neman aurenmu mu cire wannan fasadin daga cikin aurenmu.
To. Ke.
Tun wajen neman aure mu cire wannan fasadi din.
Mhm.
Maganar na fara kafin a tafi hutu da wanda dan bawan Allah da yake tambaya, Malam Sharif Sunusi, yake cewa da sai a aurarwa da yarinya daga an sai a aurar da ita ba ta san mijin ba, sai a sa a zauna lafiya.
Na'am. Na'am. Mhm. Eh.
Saboda da irin abin da ake tsammani ba irin na yanzu ba ne.
To.
Wataƙila da waɗancan lokacin ba su da wani tsammanin cewa in suka yi auren nan sun zo wani guri da za su yi abin da suka ga dama.
To.
Sun zo wani guri da sai abin da suke so na duniya ya kammala.
Mhm.
Wataƙila an yayin auren ne a matsayin fa addini ake.
Na'am.
Da muna ɗauka auren addini muke.
Eh, ba mai hangen wasu abubuwa can daban.
Shi yawwa yawwa ta ɗauka cewa wannan mawadda da rahama ɗin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa daga cikin, muna iya cewa daga cikin rukunan zaman aure, ko ba haka ba, rukunan zaman lafiya na aure shine wannan sakina ɗin da mawadda da rahama.
Mm. Mhm. To. Eh, ƙwarai. Sosai. Haka yake. Mhm.
Idan ya zamanto cewa wani abu aka kalla, ko ita tana tsammanin in ta je gidansa ko tun farko ta ƙila shi ya zo ya mata ƙarya, shi yana da kaza, shi kaza ne, ko ɗan wane ne shi, ko yana da kaza, ko yana da kaza, wani abin duniya.
Mhm. Eh, ya nuna kai ne shi wani. Mhm.
Ita kuma ya burge ta da wannan abin, sai ta aure, sai aka yi auren.
Allah sarki. Eh.
Ko kuma a'a, ita ɗin shi ɗin wani abu ya zo gani a gurinta, ko dan ita ‘yar wane ce, ko dan ita ‘yar kaza, haka suka ruɗi kansu.
To.
Kowa da aka haɗu zaman aure ba yin auren ba, zaman yau da gobe, sai a ga ba haka ba ne.
Na'am. Ba eh. Mhm.
Shi isa abin da aka yi magana ɗin, idan ya zamanto musamman budurwa, ya zamanto iyayenta suna cikin al'amarin, babanta yana cikin al'amarin, idan wannan makaryacin ya zo mata ya ce yana da kaza, yana da kaza, ya ce to wannan fa ba masoyinki ba ne.
Mm. Eh. Mhm. To.
Da masoyinki ne da bai gaya miki abin duniyar da za su kiso shi dan shi ba.
Na'am.
Ita kuma in ta fuskanci maganar mahaifinta, yauwa, su kuma 'yan mata suna son su ga mutum ya zo, yauwa, yana fesa waɗannan, ya iya karya hula, ya iya sa abin nan, sai ka ga sun ɗauka shi ne masoyi.
Su kuma suna son 'yan mata in an zo wajen zai zama cewa mutum ya zo ya ta fesa abubuwa. Eh. Mhm. Eh.
Sai tafiya ta tafi kwana biyu, sai su ga duk wannan abin da aka zo ana roɗar su da shi, ashe ba shi ba ne, babu shi.
Na'am. Gafarta. To.
To sai a rabu. To kaga abin aiki yake buƙata, aiki ta ɓangaren iyaye, sannan aiki ta ɓangare, wato ita tarbiyya kamar yadda ake faɗa, ai guri uku guraren da ake tarbiyya ai uku ne.
Ya Allah. Mhm. To. Mhm. Na'am.
Akwai gida, akwai mujtama, society da ake mujtama, gurin da ake rayuwa, akwai kuma menene makaranta.
To. Mhm. Kenan wuraren da mutum da yake rayuwa. Mhm.
To idan ya zama na makarantu suna ta ƙoƙarin tarbiyyantarwa, su kuma gida abin duniya suka sa a gaba.
To. To. A zai zama bil'akas.
Kaga tarbiyyar makaranta ba lalle ne ce tasiri ba.
Sosai.
In ya zama na a gida ana ba da tarbiyya, a makaranta ana ba da tarbiyya, shi kuma a gari, kaga wannan kenan haɗin gwiwa ne kenan da malamai da mutan gari da gwamnati kuma duk abin da zai zo ya ɓata tarbiyya, ya lalata mutane, gwamnati ta shiga cikin al'amarin ta yi maganinsa, ko ba haka ba, a ƙoƙarin wayar da kan mutane.
An, eh, shi ma. Ƙwarai. Mhm. Mm. Mhm. Eh, ta sa ido ta ga cewa eh, na'am.
To in duk an rasa wannan, shi yasa za mu yi ta samun matsala ɗin. Sai a yi ta samun matsala ɗaurin aure, sai ka ga a yi auren sai ya rabu.
Mhm.
Ala ayyi halin wannan kenan.
Eh. Mhm.
To Daga cikin mustahabai, mu faɗi wannan abin na ƙarshe mu bar shi haka, shine cewa ana so su yi addu'a.
Na'am.
Can sun yi alwala, sun yi sallah, sun yi salatin annabi, domin salatin annabi mabuɗi ne na karɓa addu'a.
To.
Duk mutumin da zai addu'a, ya yi salatin annabi da farko, ya yi salatin annabi a tsakiya, ya yi salatin annabi a ƙarshe, to kawai ya kwantar da hankalinsa, buƙatan nan ta biya.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Allah. Allah.
Kawai sai dai in lokacin abin ya bayyana, lokacin bayyana abin ne bai ba.
Allah. Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka auren da aka shiga aka je aka yi salatin annabi, ya kake tsammani?
Na'am. Lalle.
Ya kake tsammani wannan salati din kana yi mala'iku su ne muku salati, kana yin salatin annabi mala'iku su ne muku salati.
Sai abubuwa alheri. Allah. Sai ƙwarai.
Gidan ya cika da kamshi da haske na salatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yes. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Aka yi wannan salati, sannan aka zo aka yi addu'a.
Ilahi. Na'am.
Akwai addu'a, ba laifi na karanta wannan gajeriya addu'a din.
Na'am.
Aka ce ya mustahabbi ne mutum ya kama, ya kalli alƙibla sai ya kama ainihin kan ita amarya ɗin.
To. To.
Wato kaga bayan an yi alwala, an yi sallah, sai ya kama goshin, an yi salatin annabi, ya kama goshinta ya karanta wannan addu'a ɗin, ya ce Allahumma bi amanatika akhadtuha wa bi kalimatika istahlaltuha fa in qadayta li minha waladan faj'alhu mubarakan taqiyya min shi'ati ali Muhammad ولا تجعل للشيطان فيه شركا ولا نصيبا.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Allah. Muhammadan. Allah. Allahumma salli ala Muhammad.
Sai mutum ya karanta wannan addu'a din.
To gafarta malam.
Yawa in mutum ya karanta wannan addu'a, kaga da an kori shedan. To insha Allah alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za a daman can kuma ba a haifi wancan rairayen ba.
Gafar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To.
Yawwa, insha Allah cikin taimakon Allah sai kaga an haifo ɗa wanda yake nagari idan Allah ya kaddara cewa an samu ɗa ɗin.
Na'am. Allah gata. Gafarta malam, kun faɗi cewa gashi ango ya zama cewa ya kama kan amarya karanta ita wannan addu'a. Gafarta malam, me za ku ce a dangane da ta yiwu akwai zarge-zarge, saboda wani lokaci sai a ta ganin kamar ko wani abu ne. Shin ango nan wurin akwai buƙatar ya yi wani abu ne wanda zai iya gamsar da ita amarya, ko bayani ko wani abu nan, ko kuma ya ne abu nan?
To shi ne abin da muka ni da kaman ka
Saboda za a yi ta zarge-zarge a ce a ko ya ne da sauransu, ko asiri da sauransu.
a wannan ai abin a wannan ai kaga kenan, wato in yi mata a karanta mata addu'a ta ɗauka cewa ko yana tattofe ta ne zai shanye ta.
Ya gafarta malam.
To ala halin wannan abin kaga kamar yadda muka sani da irin 'yan makarantu na islamiyya, sai ka ga cewa idan za a yi bikin, kuma haka ma muke, in za a yi biki na yarinyar da take zuwa wannan makaranta ɗin, to musamman ake malamai suke samunta su mata nasiha, su mata wa'azi, su gaya mata haƙoƙin da yake kanta na mijinta, su gaya mata yadda ake zaman aure daidai gwargwado, ta yadda idan ta je gidan miji ɗin nan in ta ga kama kanta ne mata addu'a, to ta kore shedan ce da kawo albarka a gida ɗin, ba ta yana ainihin ba wai yana tofe ta ba ne shikenan zai mallake ta.
Gafarta malam. Na'am. Na'am. To. To gata. To. Na'am. To gata, na'am, gata malam. Eh, saboda to gata malam. Na'am.
Yawwa, to wannan abubuwan ya kamata a kula da su.
Gata. Eh, to babu laifi gata malam.
Yawwa, amma ba ta zuwa makarantar islamiyya ko wani abu, to kaga ai ya kamata cewa ainihin yayin da za a yi mata aure sai ya zamanto cewa an samu wasu wanda suka san addinin nan daidai gwargwado sai su nuna mata daga cikin 'yan uwanta ne, babanta ne, wa shiga mata, to fa ga abubuwan da yake a addinance ya kamata ta kula da su kuma ta sani.
Eh. Eh. Su bayar mata da kai. To. To.
Kaga wannan abin sai ya kau. Na'am.
To kenan ɓangaren iyaye su ma akwai wata wazifa wadda ya dace su tashi da ita kafin ya zama an kai ita amarya kenan.
Yawwa, akwai wazifa da take kan mutane. Haka yake, na'am.
To babu laifi gata malam.
Na'am.
To kun ƙare abubuwa sun ƙare.
To wannan kenan, ina ga mu bar shi haka wajen mustahabbai ɗin, dan akwai abubuwa makruhai da waye da waye, amma mu ci gaba insha Allah.
To. To babu laifi gata malam.
Na'am.
To abu na gaba shine akwai abin da ake ce ma al'aqadul fuduli gata malam.
To
To me ake nufi da shi wannan al'aqadul fuduli ɗin ko kuma aure na shi wannan?
na'am. To shi abin da ake cewa al'aqdul fuduli shine wato a can da muka yi ba magana a baya cewa akwai wanda yake da haƙƙi.
No.
Ban san Fassarar me ake cewa al'aqdul fuduli da Hausa ba.
To ga
Wato fuduli, mutumin da ya katsalandan abin da babu ruwansa ya shiga.
To.
Ban sani ba, ana cewa a so a zaura a zaurukan karatu ana cewa auren katsalandan, ko kuma mutum ya sa kansa abin da ba haƙƙinsa ba ne, ba shi ya kamata ya ba, ya je ya saka kansa ya wannan abin.
To, katsalandan kenan.
Mun faɗa cewa yaro wanda bai balaga ba da yarinya wacce ta balaga ba, da wanda ya balaga yana mahaukaci, da kuma ainihin budurwa, akwai yanda ake ɗaurin aurensu.
Ƙwarai.
Waliyi shine zai ba wa budurwa izini. Yara waɗancan kuma in za a aurar da su da maslaha a cikin abun, waliyi shine babansa, babansu ko kakansu, baban babansu shine yake da haƙƙin ya walici.
Ko eh.
To haka nan wajen ɗaurin aure, idan mace ainihin thayyib ce,
To. Bazawara kenan.
bazawara ce, tana da haƙƙin aurar da kanta, sai wani ya je ya aurar da ita, ya ɗaura mata aure. Wato kaga kenan al'aqdul fuduli, ɗaurin aure na katsalandan, shine cewa wanda ba shi ke da alhakin ya aurar da wani ba sai ya je ya aurar da shi.
To. Eh. To. To.
Wannan ɗaya kenan.
To ga
Ka gani ko? Yanzu misali da za mu samu ga wani yaro bai balaga ba, sai wani ya katsalandan sai ya je ya aurar da shi, ya zama al'aqdul fuduli.
To.
Wato auren katsalandan, ya yi katsalandan, ya shiga abin da ba shi ke da haƙƙin yi wannan abin ba, sai ya je shiga ya yi wannan hayar abin ba.
Eh, ba shi ke da haƙƙin abu ba sai ya tashi yi shi. To. To. No.
Wato wani abu wanda ba haƙƙinka ba ne, ba kai ne za ka yi ba, sai kai katsalandan ka je kai, shine fuduli a cikin irin wannan.
Eh. Kawai. Na'am.
To shi ma wannan auren wanda ba shi ke da haƙƙin ya aurar da yaro ba, sai ya katsalandan sai ya je ya aure.
Awesome.
Misali da uwa kawai sai ta ga dama sai ta aurar da ɗanta wanda bai balaga ba, ta wannan auren fuduli sunansa, na katsalandan ne, tunda ai ba ita ce waliya ba.
To. To ga
Ko kuma wa sai ya je ya ga dama sai ya aurar da ƙanwarsa budurwa misali, ya ce ya aurar da ta, ko ma bazawara.
Eh. To.
Kaga fuduli kenan, domin ba waliyinta ba ne.
Ba wali ba ne.
Ko kuma ammi ko khali ko wani abu, kaga wannan ya zama fuduli kenan.
Na'am.
Ta wannan janibin kenan. Don haka al'aqdul fuduli shine duk wanda ba shi ya kamata, ba shi shari'a ta ba daman ya aurar da wani ba, sai ya je ya aurar da shi. To wannan ya zama al'aqdul fuduli, ɗaurin aure ne wanda aka yi shi na yi ba a sa ka ba.
To.
Sannan daga cikin al'aqdul fuduli
Na'am.
shi ma shine wanda ke da haƙƙin ya aurar ɗin, sai kuma ya aurar da shi, ya aurar amma ba yadda aka ce ba.
To.
Ya zama fuduli kenan.
Shi ma mai haƙƙin abun bai yadda ya kamata.
Mai haƙƙin ya aurar ɗin shi ma sai ya je yadda yake so ba yadda aka ce ba. To shi ma ya zama fuduli. Misali da mutum uba zai aurar da ɗansa wanda bai balaga ba, ko ya aurar da ‘yarsa da bata balaga ba, amma a auren nan a addinance da al'adance ba maslaha ga ita yarinya ko yaron, babu maslaha, la ta addini, la
No. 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 Wala ta da nauyi.
ta abin nan. To wannan rashin maslaha ɗin, saboda ai a ƙa'ida mun ce sharaɗin aurarwa da waliyi zai yayi menene, ya zama na akwai maslaha
Eh. To ƙwarai. Ga shi wanda za a ma auren.
ga shi wanda za a aura. To in ya je auren babu maslaha, wannan ya zama al'aqdul fuduli.
To.
Ana cewa aqdul fuduli, ana cewa al'aqdul fuduli.
Na'am.
Wato ana dangana aqd din da shi wancan wai fuduli ne, dan katsalandan ne, dan katsalandan, ko ba haka ba, yi ba a sa ka ba.
To ɗan nan na'am. To.
Yawwa. To wannan kenan. Don haka ka gani duk wanda ya je haka nan, da mutum zai sanya wakili, ya ce wakilinsa ya je ya aurar da shi, ya je ya aurar da shi, ga wakilinsa ya ce to za a ɗaura min aure, zan auri wance, to yanzu ka zama wakili na wajen ɗaurin aure.
Na'am. To.
In da ya je ga wacce za a ɗaura ma aure da ita, sai kaga ya sa shi ai wakili ya ɗaura ma, ya karɓi ɗaurin aurensa, sai kuma ya aura masa wata ba ita ba wacce ya sa shi, ya akasi ya bashi wata, ya ce to ai kai ka ce in ɗaura ma aure.
Eh. To. Bil'aks. To.
To kaga wannan yayi fuduli kenan.
To.
Wani lokacin kuma misali ana magana cewa da wata mace za ta ce wacce take da haƙƙin ta ya kaɗan, ta ce da to wani gafata malam, gafata malam,
Kamar bazawara kenan.
To gashi dai ana ƙoƙarin mutane da yawa suna bullowa wajen neman aure na.
Mm. Mhm.
To kuma dai da yake ku ka san yanayin mutane, yauwa ku ka san mutane dai yanayin mutane, ina son a samu dai wanda za a zauna lafiya ne da sauransu misali.
Kamar ta samu kamar wani limami na unguwa. Eh. Wannan.
Kaji kowa yana zuwa ku ka san.
To. Mhm.
In ya tafi misali sai ya aura mata kansa.
A.
Misali ce to aikin ce na aurar da ke ga wanda za a samu zaman lafiya misali, ya ce to ai kuma ya ga cewa shi ɗin an aure shi za a samu
Gafarta malam. Mhm. Gafarta malam yake. Munasabi. Gafarta malam.
zaman lafiya.
Na'am.
To kaga a irin wannan idan ya zama to wannan an rabe magana, idan alkunya ta tana jin kunyar ta ce a gafarta malam kai nake so, ko kuma wane kai nake so, ta ji kunya sai ta saka ya masa dan ya gane me take nufi, wato jirwaye da kaman wanka ta yi masa dan ya gane me take nufi, to wannan babu matsala.
Mhm. Eh. To. Dan ya fahimta. To. Eh. Na'am. Mhm.
Amma idan a'a watakila dan ma kada ya ce yana ba ta buƙatar ya zama wata mu'amala irin ta aure tsakaninsu ne, ta ce masa to ana zuwa neman ta zaɓa mata, wato tana nufin cikin waɗannan masu zuwa ɗin nan ne.
Eh. Eh. Ta ba shi abin dama kenan ya abin nan.
Yauwa, to kaga wannan ya fahimci cewa kaga ban da shi kenan, to bai halatta ba.
Eh.
In yayi haka ya je aurawa mata kansa ya zama fuduli kenan, ya zama
To idan kuma ya fahimci abin da take nufi sai ya yi ya maida ga kai ne, to wannan ya yi daidai kenan.
yauwa daman jirwaye da yauwa, to wannan abin yana da wannan. To a taƙaice wannan shine ake nufi da al'aqdul fuduli.
To na'am.
Na'am.
Na'am, gafarta malam. To gafarta malam, shi wannan aure idan menene hukuncin shi idan ya kasance?
Idan ya wakana ɗin wanda ba a sa shi ya aurar ba, ba shi da haƙƙin ya aurar sai ya je ya aurar.
Eh. Yawwa, yawwa, yawwa. Haka ne.
To ana akwai magana.
Mhm.
Idan waliyi uba ko kaka ya aurar da yaron da bai balaga ba, ba maslaha ga yaron ko yarinyar ba maslaha gare ta.
To. Mhm.
To idan ya girma, idan shi yaron ya girma ya balaga, to idan ya ce ya yarda da wannan auren ya yi ijaza, akwai abin da ake ce masa ijaza, ya ba da izini.
Mhm. Na'am. Na'am.
To idan wanda yake da, idan shi yaron ya ba da izini bayan ya balaga, to auren ya yiwu.
Huh. To.
Wato auren ba za a ce sai an sake ɗaurin aure ba.
Mhm.
Wannan wato muna iya cewa shi al'aqdul fuduli ba za ka ce masa yayi ba kuma bai yi ba.
Na'am. To kenan baina baina.
Yauwa, shi wato kai tsaye ba za ka ce masa yayi ba amma kuma bai yi ba.
Mhm. Yayi. To. Mhm.
Na fatan ban sani ba abin nan ba.
Gafarta ma. Na'am, gafarta ma.
Kana iya cewa bai yi ba amma rashin yinsa ya ɗori ga ijaza, izini.
Eh. Mhm. To.
Don haka da wani zai zo katsalandan ko a matsayinsa na limamin unguwa ne ko mai unguwa unguwa ko wa ko ƙani ko wani wanda ya ga dama, sai ya ga wata yarinya sai ya aurar da ita, yana nufin zai mata maganin wasu matsaloli.
Mhm. Mm. To.
To idan ita wannan yarinyar misali sai babanta ya ba da izini, ita ma ta yadda, kaga menene auren yayi kenan, ba sai an sake ɗaurin aure ba, auren yayi.
Mm. To. To. Mhm.
Idan shi uba ya aurar da 'ya'ya ɗin ba maslaha a ciki, daga baya bayan sun balaga sai suka halatta suka ce sun yadda da wannan aure ɗin, to aure yayi.
Mm. To.
Idan wani wakili ya zo ya katsalandan ga wanda aka sa ya aurar sai ya aurar da wani, sai daga baya wanda aka aure ce to masha Allah ai ta fi mawacce na ce ka daman ka aura min, na karɓa na yadda da wannan, to wannan abun idan aka yi ijaza ta yiwu.
Ka aura ma. To.
To amma tambaya shine yanzu wanda ya zo ya aurar da wani, ita yanzu wannan aka aurar da ita ga wani, kuma wanda ya aurar da ita ɗin ba shi yake da haƙƙi ba, to ya halatta su yi mu'amala ta aure a matsayin ma'aurata?
Na'am. Eh. Mhm. To. Lalle.
To kaga a wannan idan ya zama na daman sun sani cewa tunda sun san ba shi yake da haƙƙi ba, to kaga yadda abin yake buƙata.
Mhm. Mm.
An suka yadda shikenan da cewa sun halatta wannan auren shikenan.
To. To gafarta malam, nan wani abu zai iya tasowa. Shi ne kamar yanzu sai aka yi auren.
Na'am.
To sai zama cewa shi angon bai amince ba da farko.
Na'am.
To sai aka yi ta ma'ana aka yi ta ƙoƙari a ga cewa an ciwo kan shi dai ya zama ya yi na'am da abun. Kamar ba kai tsaye ba aka yi ta lallashe shi ana ta ba shi haƙuri cewa ga shi ga yi.
Yawwa. Ya ce shi bai yadda ba.
Da farko kawai ya ƙiya.
To in shi ne ake cewa idan ya yi raddi, Wato akwai al'ijaza, akwai arrad. Wanda bai hala ba shi ke da haƙƙin ya ɗaura wa wani aure ba, sai ya ɗaura masa aure. Sai wanda aka ɗaura auren nan sai ya ce shi bai yarda ba, ya yi raddi kenan. To ba zai dawo ya ijaza ba. Don haka in ana so to yanzu kuma sai a sake wani auren in ya ce bai yarda ba.
Kenan in yayi raddi da farko.
Amma an bai sani ba ne an ɗaura, kuma da ya sani bai ce bai yarda ba. Sai ya shiru, ya bari yana ta tintintinin, to bari ya tsaya ya gani dai.
Bai inkarin abun ba. Ana ta ƙoƙarin a ga an janyo hankali.
Yawwa, yana ta ƙoƙarin ya fahimci, bai ce baya so ba, bai ce bai yarda ba, amma yana ƙoƙarin ya ga cewa kada ya saurin gaggawa, yana son ya ga mafitar al'amarin, tana iya abin da aka yi masa ɗin ya zama ya yadda kuma ya amfane shi.
Ya yi shiru da farko. Iza.
To kaga
In ya bincike ya tabbatar.
wannan kenan daga baya ya zo ya ce ya yadda, shi kenan. Hakanan idan ya zo ya ce ya yadda tashin farko, kuma daga baya ba zai ce bai yadda ba. Idan aka ɗaura mata aure ko aka ɗaura masa aure, wanda ya ɗaura masa fuzuri ne ya masa wannan auren, dan katsalandan ya Sai suka ga, kuma suka ga suka ɗan tuntuntune abin, ba su ce ba su yadda ba, amma sai daga baya sai suka ga kuma ma fa suna son juna a shi, kuma ma fa akwai kawai sai suka ce to alhamdulillah sun kara ce to bari dai mai istikhara
An katsa, Su ga cewa amma akwai alheri ciki.
mai addu'a, mu roki Allah tabaraka wa ta'ala ya zaba mana mafi alkhairi. Sai suka ji suna son abu, suka ce to yanzu kuma sun ba da izini. To kaga wannan shi ma ijaza ɗin nan ta yi. Akwai wani abu da fuqaha suke bayani a kansa cewa wai ita al'ijaza ɗin nan, izini mutum ya ba da izinin wannan abin da aka yi masa, wanda ya katsalandan ba izini ɗin nan, daga baya aka zo aka yi izini. To ita wannan al'ijaza ɗin, wai hal ijazatu naqila am kashifa? Wai wannan izinin da aka bayar, shin yana nufin auren nan kenan tun da aka yi shi kenan yayi, illa iyaka ba kaman abu ne a cikin labule, izinin nan da aka bayar sai ya yi labulan, sai aka ga ashe auren yayi tun farko. Shine kashifa. Wato auren daman yayi, amma rashin izinin nan na wanda ya kamata ya ba da izini ya zama wani shamaki.
Yayi.
Yana ba da izini sai a ga haske ya bayyana, aure ya fito ƙarar da kyawunsa. Ko kuma a'a, ita ijaza ɗin nan naƙila ce. Menene naƙila? A'a, sanda aka yi auren nan, wanda ya aurar ba shi ke da haƙƙin ya aurar ba. Da ya auren nan, auren nan bai yi ba, auren fasid ne. Amma yanzu da aka ba da ijaza, wanda yake da haƙƙin ya ba da izini ya ba da izini, sai wannan izinin ya ɗauko auren nan daga ɓacewa sai ya kawo shi ya zama aure ne mai kyau. Wato kamar yanzu auren ya samu. Kowanne yana da abubuwan da suke tarattub a kansa da hukunce-hukuncensu. Amma yanzu ala ayya halin, idan aka ba da izini ɗin nan, auren yayi. Kuma ma ko da a ce daga baya da aka yi auren nan, sai bayan sun yi mu'amala aure, sai suka fahimci ma wanda ya aurar da su ba ma shi ke da haƙƙin ya aurar da su ba. Wataƙila ma an samu 'ya'ya.
So bayan wata mudda ke.
Eh, wataƙila ma an samu 'ya'ya. Kuma bayan sun fahimci haka ɗin kuma sai suka yarda da auren, ba ruwansu, shikenan.
Suka ci gaba da rayuwa.
Yawwa, shikenan, ba wata matsala. Babu matsala aure ɗin. Hukuncin al'aqdul fuduli, hukunce-hukunce a cikinsa suna da yawa. Wataƙila za mu wakkala abin ga ainihin abin da masu kallo suka ji ya shige musu duhu, abin da gwargwadon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu, sai mu ɗora mu ƙara faɗa. Amma akwai wani ƙarin abu nan guda ɗaya shine da nake so na ƙara a nan wajen, shine cewa idan ya zamanto cewa ainihin an yi wannan aure na fuduli, amma lokacin da ake misali wani ne yake ɗaura wani aure, kuma ba shi ke da haƙƙin ya ɗaura masa aure ba. Bari mu ba da wani gajeren misali. Kadara ango da amarya sun zo za a ɗaurin aurensu, kawai sai wani ya shige sai ya ce zawwajtuka muwakkilati misali, ba shi ke da haƙƙin ya mata wannan ba, sai Eh.
Eh, Wani daban. To.
Amma sai suka shiru, suka bar abin da suka yadda. To wannan ma Eh, su babu wani abu.
suka yi na'am.
To suka yi na'am ɗin, to tunda yayi ɗin, wataƙila dai su ce amma kafiya katsalandan.
To.
Amma dai sun yadda da abin da aka yi.
Sun yi na'am da abin.
To wannan ma ba shi da matsala, aure ya yi kuma aure ya inganta.
To.
Hakanan idan muka kalla shine cewa aure da ake gani, abin da sa muke ta faɗa wannan, ya kamata a kalli wani abu. Aure ɗinnan da muke gani al'amari ne wanda yake dole akwai arrida, akwai yadda.
To. Na'am, tsakanin.
Yauwa, tsakanin shi wanda zai auren, ita macen, ita wacce za ta aurar da kanta, da kuma wanda zai aura.
To. To, ango da amarya ke.
A samu akwai arrida. Wasu sukan ce arrida wal ikhtiyar.
To.
Wato kamar yadda muke faɗa, ba tilasta mutum akai ba. To idan ka duba a cikin fuduli, akwai nau'i na kaman akwai rashin yadda kenan.
No.
Shi yasa aka ce sai mutum daga baya ya menene, ya yadda.
To.
Sai daga baya ya yadda. Don haka shine in muka komo auren budurwa, idan budurwa ta je ta aurar da kanta ba da izinin babanta ba, to auren nan ba zai zama ya zai zama cewa ya tsoro akan babanta ya yi izinin, ko baban babanta ya yi izinin.
To. Yarda. To. To.
In ya yi izini, ita ma kaga in ta yi wannan ta yi fuzuli kenan, ta yi abin da ba ita ce ta haƙƙin ta ba.
Ba Ba
To ita ma sai an ba da izini na wannan. Amma bayan ta yi auren, wataƙila uban ya bata, bai yadda da ita ba, ya ce shikenan tunda ta yi gaban kanta ta je. Ta yi ƙoƙari daga baya ta zo ta rarrashi mahaifin su zauna lafiya, ta ce ya fe mata, ya ce to shikenan, ki je, Allah ya miki albarka, hannu baya yankewa, hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. To kaga ya ce ya halatta abin daga baya, shi ma wannan babu matsala ɗin. Saboda haka to wannan a taƙaice shine ɗan abin da za mu faɗa akan al'aqdul fuduli.
To, ga wata malam.
Na'am.
Gashi kun kawo gaba kuma za mu je.
To, lokacin hutun yayi kenan.
Insha Allah. To masu kallon wannan shiri, muna fatan dai ana jin daɗin shi wannan shiri ɗin, kuma muna fatan za a dakace mu, za mu je hutu dai haka.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Ya ilahi salli ala rasuli, sarkin ma'aika Muhammadu, wanda ya wanke ɓata shiriya ta sauka, da ‘yan gidansa imamai wanda suka bai sirrikanka, irin su Ja'afar kenan, irin su Ja'afar as-Sadiq, mai bin su shi ya rabautu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Rabbi sa a salatin har da manya-manyan sahabbai, irin su Sayyiduna Ali mai maganin hatsabibai, garkuwar manzo mai sa wasu sanya riga a baibai, kafirai duk yawansu, kafirai in su tarbe shi sunansu yanzu matattu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
‘Yan uwa, kan na faɗa a begen zan tsaya nan na miƙo gaisuwa wurin Sharafuddin wanda ke da saƙo. Rabbi in har ya buɗe hannu ya ɗaga zai yi roƙo, kan ya shafa kasani, kan ya shafa kasani ciki, ka bani nasa buƙatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru.